Gaskiya wurin ƙoƙarin ka wata ran ana samun matsala, ka san duk ɗan adam mai kuskure ne. A hakamu waɗanda ka gani na addinin musulunci suna buƙatar natsuwa da takatsantsan da bincike kan da ka shiga cikinsu. Kai ni abin nan ɗauke ka amana al'umma yake. In ka gaito malamai, kai kana tsakani, adalci za ka yi. Ba za ka karkata a ga janibin ɓangare guda ba, domin harkarka akwai sana'a ciki, akwai kuma taimakawa ciki, to kuma akwai addini ciki. Dole wanda ana buƙatar mai adalci gare su. Abin da yasa zan yi ma magana, Sarki Zaki, ba don in ci mutuncinka ba, don in ci zarafinka ba, don dai in nuna ma hanyar nasiha, ka dubi abin da ya fi dacewa ga bincike sannan ka yi magana. Ba don munin abin ba da ban yi magana, don ka daɗe ni ban magana gaskiya kanka. Shine Fantami, Malam Fantami, ko in ce tsohon minista duk na da ko in ce Farfesa ko? Yawwa. To, ya yi magana akan hadisai biyu, wanda hadisan nan biyu ya bi ka'ida ta ilimi ne, wanda duk mai ilimi wanda ya ka bahasi akan ilmiya ya san cewa tsakani da Allah Fantami ya faɗi gaskiya, kuma karatu na ya mai tsada. Watan shine abin da ya shafi boli da tsaye. Kai naƙadi, in za ka naƙadi, in naƙadi na ilmiya. Sannan shi wannan malami da ya biyo ka da baya, ka sani cewa akwai bambanci tsakanin malaman ahli sunna wal jama'a da waɗanda ba su ba a wurin ahkamu na fiqhiyya. To sai aka zo da naƙadi na rashin ilimi na rusa abin da Malam Fantami ya yi bayani a kai. Kuma ƙa'ida ta ta ilimi, in hadisai biyu suka zo ingantattu, kowane ya inganta, malamai na da ra'ayuka daban-daban. Wasu na ganin a dubi wanda ya fi daɗewa sai a bashi a ɗauki sabo, saboda sai ya zan tsohuwar doka, sabuwar doka ta rusa ta, ta taka mata burki, tunda duk sun inganta. Sun ga ce a'a, wasu
A jama'a, don Allah in kuna ji na ku zana mini yes, ya so mu ci gaba.
Ce a'a, ba za a aiki da wannan ƙa'ida ba, saboda za ka samu sabon hukunci bai yi ingancin tsoho ba. To kuma ana wurin hukunci da hadisi ana hukunci da mafi inganci. Don haka in tsoho ya inganci da shi za a aiki. To, nan ana magana da su inganta ne fa. Inda duk wani ya yi wani inganci, kaga da wanda inganci za a aiki. Wannan matsala wadda Sheikh Albani, abin nan, Fantami bayani, muna da ita wurin hadisin ɗalƙi da busura. Shawa al'aura ta kare ko bata kare ba, malamai sun wahala a wurin haɗa waɗannan. Akwai malamai.
Kamin malam ya ci gaba, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In kuna jina sosai hawa yau ku zana mini yes. Amsar saƙon Shak Imam Yunus, Allah ya saka maka da alkhairi. Shak Imam Yunus, sakonka ya iso a wurina. Farko dai kamin in magana shan ce Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan da ake yi, ina gani akwai abun da ya wala Allah shayi baka fahimta ba. Shayi, kaga na farko ni wannan magana ban taba sanin Prof Fantami ya yi ta ba. Malluma almajiran Shak Abdul Jabbar suka kawo topic mai take wai maganan malaminsu Shak Abdul Jabbar a mahangar masu ilimi. Shine shi Shak Lamin ya kawo ya example yake nuna cewa wai ga malluma masu cewa a bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Ba ni fa na ɗauko ba, shi yasa ina gani rashin Fahimtar malam kin da nake so in fahimtar da malam akan haka da girmamawa. Malam Yunus, Allah ya saka maka da alkhairi da girmamawa. Ba ni na je na zakalo wannan bidiyo ba, ni da kaina bakon bidiyon ne. Farko in ji wannan bidiyo shine farkon wanda shi Sheikh Lamin ya zo ya yi karatu a kai, a matsayinsa shi bai yarda da haka ba. Sa'an nan maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake yi fa malam. Sa'an nan kuma kamin dai in buga muku na shi Prof Ibrahim, Prof Makari, Prof Pantami da ya yi, kowa ya ji. Abinda malam bai fahimta, sannan malam ya ce wai ya ɗauki matsayin abinda nake yi kaman sana'a ne. To malam, da girmamawa, wallahi tallahi, she dai wasu su cire bidiyon mu suna sakawa kan YouTube da Facebook ɗinsu suna samun kuɗi. Amma wallahi tallahi ban taba sa account ɗina kan Facebook ko ya sunan shinga, ya sunan YouTube in karɓi kuɗi ba, ban taba yi ba. Bana, ba wai na fi ƙarfin haka ba ne, amma a'a, bana buƙata, bana so. Wallahi a wurina ba ban mai da shi wani sana'an da zan ta samun kuɗi ba, a'a, sam sam ban taba yi ba, wallahi tallahi ban taba yi ba. Yasa tunanin da wala Allah wasu suke yi da malam yayi ba haka ba ne, sam ban taba ɗaukan wannan in samu kuɗi da shi ba. Okay, good. Mu dawo kan abin da shi, in za ka ji maganan da shi Malam Lamin ya zo ke nuna cewa ba haka ba ne. Wala Allah inda malam zai ce wai na karkata ne, gaskiya da na ji wannan da Prof Ibrahim, Prof Manka, ya suna shi nan, ya faɗa, gaskiya she na ji wani nauyi nima nauyin da na ji, na ce a san ban yadda da haka ba. Abinda nake nufi ban yadda da haka ba saboda shi Pantami ya yi ba da hadisi biyu ne. Da ya ba da hadisi biyu, she ya nuna cewa ga wanda matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha ta faɗa, sa'an nan ga kan da bari dai in ka she ni na ce to tun da hadisai biyu ne, ni na tsaya ma ɗayan, amma a'a, ai ba ina goyon bayan shi Malam Lamin ba ne akan cewa Annabi bai yarda ko menene. Ni ma gaskiya ban yarda da gashi nan dai ku ji malam, ina gani in zaka sake ji ka ji kaman kan da malam ka ji munin magana haka fa ni ma fa na ji munin magana.
Tambaya na ita ce, shin fitsari a tsaye ya halatta ko kuma bai halatta ba? Babbar magana.
Na'am.
Me matsayin fitsari a tsaye? Mu dai muna yara ƙanana, idan ana so a da in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida, sai ya je ya ce wa babanka ko babarka ka fitsari a tsaye. Mu wannan shine kololuwar a mana sharri. In za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye. To an haɗa ka da aiki.
Jama'a, don Allah ku sa wannan a kanku. In ji shi Prof Pantami, wai in ana son a yi maka sharrin, wai lokacin da suke yara. Yasa malam ina so ka fahimce ni inda ni ma wala Allah baka fahimce ni ba malam. Farkon maganan ya suna shi na Prof Pantami, abin da ya faɗa wai a da da suke yara shi in ana son a yi maka sharrin, abin da shi ya faɗa kenan fa, wala Allah baka fahimce ni ba. Wai in ana son a yi maka sharrin, a yi maka sharrin, shi a ce ka yi fitsari a tsaye. Abin da ya faɗa kenan, wai a da da suke yara in ana son a yi maka sharrin, shi a ce ka yi fitsari a tsaye. To mu ci gaba, za ka ji malam, mu ci gaba.
Haka ne ko ba haka ba? To matsalan fitsari a tsaye,
Bari ya je baya, bari ya je baya ka ji da kyau. Wai in ana son a yi maka sharrin,
tambaya na, idan ana so a da in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida, sai ya je ya ce wa babanka ko babarka ka fitsari a tsaye.
To ka ji? Na'am.
Mu wannan shine kololuwar a mana sharri. In za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye.
Sai.
To an haɗa ka da aiki. Haka ne ko ba haka ba? To matsalan A tsaye da rashin halasci akwai hadisai guda biyu, ɗaya yana korewa, ɗaya yana tabbatarwa.
Very good. Guda biyu.
Abinda malamai suke a irin wannan hali na sha bayani shine aljam'u bainahuma. Hadisin da ke kore fitsari a tsaye na manzon Allah tsira da amincin sabbata a garin shine hadisin Nana Aisha radiyallahu anha, riwayar Tirmizi a cikin Kitabut Tahara, hadisi na 10, da take cewa man haddathakum anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam yabulu qa'iman fala tusaddiquhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa dukkan wani wanda ya baku labari cewa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana yin fitsari a tsaye, to kada ku gaskata shi.
Bari mu tsaya nan.
Inda ya gaya muku yana
Hakuri malam. Ka gane malam, da girmamawa. Kaga farkon hadisin da ya kawo ya ce wai na Nana Aisha. Wai Nana Aisha ta ce jifa, wai bata ce wai in aka ce ba. Wai dukkan haka shi ya ce, in ji malam. Wai Nana Aisha, wannan hadisi na Aisha ta ce wai dukka, wato bata bambance ta ce wani ko wai dukkan wanda ya ce muku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, ka ku gaskata shi. Ina gani da girmamawa malam kaman zaka fahimce ni. Farko maganan da malam ya fara faɗa, wai a da da suke yara, in ana neman a yi maka sharrin shi a ce ka yi fitsari a tsaye. Wai in ana neman a yi maka sharrin fa, in ji malam, wai shi a yi maka a ce ka yi fitsari a tsaye. Sa'an nan good, wannan maganansa ne, maganar rayuwa ne, good. Shi yanzu aka dawo kan hadisi sosai. Wai hadisin na na Aisha ta ce wai dukkan wanda zai ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, wai kaka gaskata shi, in ji Prof Ibrahim Pantami, in ji Prof Pantami abin da ya faɗa kenan. To kaga ni ban jira ma na je hadisi na bin ba, she ni na ce ni na ɗauki hadisin ta, ban yarda da wancan ba. To ban sani ba, kar makalla wala Allah inda kai a wurinka na yi laifi kenan. To amma bari mu ji shi har ƙarshe, mu ji hadisin kuma na biyun.
A tsayar kada ku yi me? Kada ku gaskata shi. Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifa ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi. To kaga a can ta kore bata gani ba, shi kuma a nan ya ce ya gani, kuma dukkaninsu kowa adali ne, shaida su abin karɓa ne. Abinda malamai suka faɗa a wannan hali shine sai a yi aljam'u bainahuma. Jam'u bainahuma shine a hada duka hadisai guda biyu aiki da su. Hadisi na farko na Nana Aisha radiyallahu anha, riwayat Tirmidhi rahmatullahi alaihi, kitabu tahara na 10, sai a ce ga mutumin da yake da waje lafiyayye a gida a wurin iyalansa, abin da ya fi dacewa da kamala da mutunci shine ko a zauna a wurin fitsarin ko a tsuguna. Idan ka ga dattijo a tsugune yana fitsari, za ka ga ai abin akwai kamala a ciki. Yawwa, za ka ga abin yana da kamala matuƙa da gaske. Mafhum? Tayyib. Idan kuma aka samu kai a wurin da bai da tsafta, cewa tsuguna na iya sa ka ɗauki wata najasa da ta kuma ta jikin ka muni, ko ka ɗauki wani infection na cututtuka irin banɗakan airport da ba su da.
Sa'annan akramakallah, Allah ya saka maka da alkhairi Malam Yunus har wa yau. Kaga farko ya nuna hadisin na Aisha. Shi ya zo kan hadisin Huzaifa ko da shi yake nufi. Wai Huzaifa ya ce shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. She ni hankali na ya bani cewa wannan hadisi ban yadda da shi ba, na yadda da Nana Aisha. Kuma ya nuna cewa wai dukkansu abin yadda ne. To kaga ban sani ba, wala alal laifina ne shine da na yadda na Aishan, na ce wannan bai yadda ba, shine laifin. Sa'annan shi Malam Lamin fa abin da ba ya ƙara ma kore mini hankali na akan wannan hadisi, kamin gafara da girmamawa, wala Allah za ka fahimtar da mu. Shi Malam Lamin ya ce wai shi Huzaifa da ya ga, kaga misali ma kamin mu zo kan Malam Lamin, Huzaifa wai shi ya ga Annabi, kuma duniya ku mallum mashayi kuna gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya, ya fi ma amarya kunya, Annabi ya fi kunya kunya. A yau zamanin nan wani ma in za shi ya fi tsari a tsayen ma a zamanin nan, ba zamanin annabawa ba, Fitsari a tsayin ma yana zuwa ya ɓoye ne, ya ɓoye inda ba za a gansa ba yana fitsari. Amma shi a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya kan bola, kuma she shi Uzaifan wai shi ya ga Annabi, wato Annabi ya tsaya ne yake yi aka gansan ko dai. To kaga inda ni hankali na bai ɗauki wannan ba, ya karkata kan na kan Nana Aishan, na ce na yarda da Nana Aishan. Ni ma hankali na kenan, ni ma inda hankali na ya bani cewa wannan shine a hadisin da ni ma na yarda da ita kenan. Yasa malam, da girmamawa, in dai wannan shine laifina, wala Allah zaka iya ka fahimtar da mu da kyau abin da kake nufi, da ake nufi, ko kuma me laifina akan wannan. Saboda na ga bidiyon ka, sakonka da ka turo ya riske ni, ya kai gare ni, kuma na mutu ai na ga da yawa gurin comment, na ga da yawa wasu malluma sun yi bidiyo a kai na shi na rasa. To wanda shi malamin da shi ya zo ya karatun, shi fa kun bar shi, shi fa ba shi kuma malamin ya ce wai duk wanda ya motsa akan ya yi musu akan wannan abin da shi ya karanto cewa an faɗa, har shi wai Huzaifan wai da ya ga, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wai da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsarin shi ya zai ja shi, Annabi jawo shi, Annabi ce mai sai ka zo ka matso. Haba, don Allah don Annabi shayi, wannan hadisi kai da kanka kan da malam ya fassara shi, na san kai da kanka ba da ka yadda ba, amma malam ya ce ya buɗe a zo a yi masa bayani akan wannan hadisi, hadisin haka ne, amma yasa shi ma bai yadda ba. Amma shi kowa ya ƙyale malam, shi kowa ya shi sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki, sarki zaki, shi da rasa. To ni me na yi? Ni na karanto hadisin, ni na kawo, ni ba na karanto hadisin ba, ba ni kuma na kawo bidiyon shi Prof Pantami ba, ba ni na kawo ba. Malam ya kawo ne wai ire-iren waɗannan hadisai maganganu ne malaminsu Sheikh Abdul Jabbar yake yi wa raddi, abin da shi Malam Lamin ya kawo yake zuwa ke faɗa, ya faɗa kenan. Shi yasa in dai akwai ja, akwai wasu kuskure, akwai wasu fahimta, ina gani ya kamata ya je direct to Sheikh Lamin, ba ni ba. Saboda ni dai har go malam kubin gafara, ni dai har gobe hankali na bai doki kan wannan ba. Ni na fi karkata Prof Pantami hadisi biyu ya kawo, shi na ɗauki hadisinsa ɗaya. Wallahi ban ce Prof Pantami ƙarya yake yi ba, ai shi ma ba maganansa ba ne, shi ma karantowa yayi. Shi ma ba maganansa ba ne, shi ma karantowa yayi. Amma kamin ya karanto, ku duba, kowane mai hankali, kowane mai hankali, wallahi ka yadda ko ka yadda, ina gani matsayana shine matsayin Prof Pantami. Saboda Pantami kamin ya karanto hadisin, she ya ce, ku jifa, kamin ya karanto hadisin she ya ce wai a da da suke yara, in ana neman a yi maka sharrin, she a ce ka yi fitsari a tsaye. Sannan ya kawo wannan hadisi. Dan Allah dan Annabi, me matsayinsa? Wato matsayinsa shi ma ya yarda da Nana Aishan kenan. Saboda kamin ya karanto hadisin, cewa fa yayi, kamin ya karanto hadisin, cewa yayi wai a da da suke yara, in ana neman a yi maka sharrin, she a ce ka yi fitsari a tsaye. Sannan ya karanto hadisin. Kuma da ya karanto shi fara kawo na Nana Aisha. Nana Aisha ta ce duk wanda, wato bata cire ma kowa hula ba, duk wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye, kar ku gaskata shi. She ni na ce na yadda da wannan. To ban gane laifina a cikin, ku ji fa maganar da ya faɗa. Aha, ku ji.
Tambaya na ita ce, shin fitsari a tsaye ya halatta ko kuma bai halatta ba? Babbar magana. Me matsayin fitsari a tsaye? Mu dai muna yara ƙanana, idan ana so a da in wani ya so ya ma sharri ya sa a dake ka a gida, sai ya je ya ce wa babanka ko babarka ka fitsari a tsaye.
Very good. Kun ga matsayin
Shine kololuwar a mana sharri. In za a ma sharri sai a ce wallahi muna dawowa a makaranta ya fitsari a tsaye.
To.
To an haɗa ka da
Kun ga maganar da ya faɗa. A da da suke yara, In ana neman a yi maka sharri, shi a ce ka yi fitsari a tsaye. Shi ya kawo hadisan biyu, kuma hadisan biyun bai ce wani ne gaskiya wani ne ba gaskiya ba. Ya ce wasu dukkansu adilai ne, mutanen kirki ne, Nana Aisha da shi Uzaifa. She shi ya farko ka bai magana, she ni na fito kara na ce a ni dai gaskiya na yarda da Nana Aisha, saboda an fassara aka duba ga kan Nana Aisha yake, ko ba ka yarda da ko wanda ya ce. She shi wannan su da Uzaifa su da annabi ke fita. Haka da Aisha tana gida, ita da annabi gida suke. Shi wannan kuma sun fita da annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma zai wuya a cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya she wannan ya gani. Kaga wala Allah fassarar da shi malam Lamini yayi ne, shi kuma ya buɗe open discussion cewa duk wanda ya musu akan maganar da ya faɗa ya zai inkare shi. Ilimi daji ne. Wala Allah shi malam Lamin ne bai sani ba ya muna wannan. Kun ga ma cewa malam Lamin fassaran da kai nan fassaran ka ne ko dai fassarar littafi ne? Abinda na tambaye shi kenan. Yasa ni na gani da shi malam Lamin ya kamata a'a in bai gane ba she ku gaya masa a'a nan yayi tafka kuskure, a gyara, saboda ilimi ne, ilimi daji ne. Wala Allah shi ne bai sani ba, wala Allah kuma haka ne, amma a zo a enlighten shi ma bai rufe ƙofa ba. To ni dai na rasa a laifin da na yi, amma Allah ya saka wa malam da alkhairi, saboda malam bai ci mutunci ba. Ai na ga da yawa da suka yi maganganu su na ƙyale su, ba kula su ba. Wasu ba su sa kula su ba, wasu kuma ina gani a maganganun su ba magana ba ne ta hankali, magana ne ta cin mutunci, sa ba za ka ƙyale, ba za ka tanka su ba. Amma kaga malam yayi magana a matsayinsa na malami, yayi magana matsayinsa a matsayinsa na uba, yayi magana matsayinsa a matsayinsa na dattijo mai kyau. Kaga da yayi magana, shi sa dole ya kamata in tura masa sako na farko, irin rashin fahimtar da ya yi mini farko da yake da ya doki yake tsammanin cewa wannan bidiyo ne na kawo, ba ni na kawo ba, shi malam Lamin shi kuma malam akwai bidiyoyi da yawa, ko ranar Ladi sama akwai bidiyon kuma da zai kawo akan wasu maganganun da shi malamin su malam Abdul Jabbar yake waraddi. Shi yasa ba ni ke zakalo bidiyon ba, tun kansu malam Musa Asadus Sunnah, Sha Abdul Fatai, Sheikh Man Nasir, Sheikh Junaid, duka bidiyon ba ni nake ka su ke kawo bidiyo su nuna ga abin da su ma ba su yadda za su yi magana a kai ba. Sa'an nan zance na biyu da malam ya ce wallahi ya ɗauke ni abin da muke yi sana'a ne, wallahi ban taba sana'a da shi ba, wai in yi in samu kuɗi a sai dai in ka ga bidiyo na ni YouTube ma ban da shi, kai bugu da ƙari ma YouTube ma ni ban da shi. In ka ga wasu sun create Sarki Zaki wasu ababa kan YouTube, wallahi ba nawa ba ne, wasu ke yi suke cin abinci da shi, amma wallahi ba ni ba ne. Wallahi tallahi mala in ka gani akan YouTube Sarki Zaki kana ganin karatu kuma akwai da yawa ma ana iya turo mini da na shiga shan ji ka ina yin sa YouTube ba zan duba irin Nigeria movie ko menene, wallahi shan ga Sarki Zaki, amma wallahi ba ni ba ne. Shi yasa wayan da kake ganin suna mai da shi sana'a suna ci abinci a wannan malam rashin fahimta ne, wallahi ba ni ba ne, ba ni ba ne, sam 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 ba ni ba ne. Shi yasa malam sakonka Allah ya saka da alkhairi, za mu sake jin saƙon.
Sarki Zaki, kana ƙoƙari tsakani da Allah, ba ma gaskiya wurin ƙoƙarin ka wata ran ana samun matsala, ka san duk ɗan adam mai kuskure ne. A kama waɗanda ka gani na addinin musulunci suna buƙatar natsuwa da takatsantsan da bincike kan da ka shiga cikinsu. Kai in yi abin nan ɗauke ka amana al'umma yake. In ka gaito malamai kai kana tsakanin adalci za ka yi.
Haka ne.
Ba za ka karkata a ga janibin ɓangare guda ba, domin harkaka akwai sana'a ciki.
To kaje malam ba Babu sana'a.
akwai kuma taimakawa ciki. To kuma akwai addini ciki, dole wanda ana buƙatar mai adalci gare su.
Haka ne.
Abin da yasa zan yi ma magana Sarki Zaki, ba don in ci mutuncinka ba don in ci zarafinka ba.
Allah ya saka.
Don dai in nuna ma hanyar nasiha ka bibi abin da ya fi dacewa ga bincike sannan ka yi magana. Ba don munin abin ba da ban yi magana, don ka daɗe ni ban magana gaskiya kanka.
Gaskiya ne.
Shine Fantami, Malam Fantami, ko in ce tsohon minista duk na da ko in ce farfesa ko? Yawwa. To Ya yi magana akan hadisai biyu, waɗanda hadisan nan biyu ya bi ƙa'ida ta ilimi ne, wanda duk mai ilimi wanda ya ka bahasi akan ilmiya ya san cewa tsakani da Allah Fantami ya faɗi gaskiya, kuma karatu na yi mai tsada. Watan shine abin da ya shafi boli da tsaye. Kai naƙadi, in za ka naƙadi, in naƙadi na ilmiya. Sannan shi wannan malami da ya biyo ka da baya, ka sani cewa akwai bambanci tsakanin malaman ahli sunna wal jama'a da waɗanda ba su ba a wurin ahkamu na fiqhiyya. To sai aka zo da naƙadi na rashin ilimi na rusa abin da Malam Fantami ya yi bayani a kai. Kuma ƙa'ida ta ilimi, in hadisai biyu suka zo ingantattu, kowane ya inganta, malamai na da ra'ayuka daban-daban. Wasu na ganin a bibi wanda ya fi daɗewa sai a bashi a ɗauki sabo, saboda sai ya zan tsohuwar doka sabuwar doka ta rusa ta, ta taka mata mulki, tun da duk sun inganta. Sun ga ce a'a, wasu ga ce a'a, ba za a aiki da wannan ƙa'ida ba, saboda za ka samu sabon hukunci da ya yi ingancin tsoho ba. To kuma ana wurin hukunci da hadisi ana hukunci da mafi inganci, don haka in tsoho ya inganci da shi za a aiki. To nan ana magana da su inganta ne fa, inda duk wani ya yi wani inganci, kaga da wanda inganci za a aiki. Wannan matsala wadda Shek Albani abin nan na Fantami bayani, muna da ita wurin hadisin ɗalƙi da busura. Shawa al'aura ta kare ko bata kare ba, malamai sun wahala a wurin haɗa waɗannan. Akwai malaman da suka bi ƙa'idar da Fantami ya yi bayani cewa idan ka shahi zakarinka da gangan, arwallarka ta kare. Amma ana magana in babu shamaki.
To, bari mu tsaya a nan. Ina gani maganganun malam yana da yawa da ya yi. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, ba ni na faɗa ba, shi Malam Lamin ya faɗa. Sa'annan in akwai ƙarin bayani na wurin wannan hadisi da shi ya faɗa, ina gani ya kamata a yi mana bayani sosai. Ni dai har wa yau, tun da malam da bakinka kai ma ka ce hadisan biyu ne duka kuma sun inganta. To ni na fi karkata gaskiya na a wurin na Nana Aisha. Na fi karkata a wurin saboda wasu alamu da yawa da shi wannan malam da shi Malam Lamin ya karanto akan ɗayan hadisin da aka kawo. Sa'annan kuma cewa wai ya ga haba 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 haba. Ai fitari tsari a tsaye ko da mutum ma zai ai yana ɗan keɓewa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya fi ga haka, dole zai keɓe. To face malam kun fahimtar da mu a Annabi ya keɓe ne kaza kaza, ku fahimtar da mu dai sosai. Amma a yanzu dai a ƙaramin hankali na na fi karkata ta ƙaramin hankali na na fi karkata ta hadisin Nana Aisha. Ina gani in shine laifina, malam, da Allah ka yi haƙuri ka sake fahimtar da ni da kyau. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shek.